قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
الحمد لله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا توفني مسلما وألحقني بالصالحين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على من هو مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، yau za mu tashi a inda malam ya karanta mana: wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wannan aya ita ce aya ta uku da Allah subhanahu wata'ala zai nuna mana baiwar da ya mana banu Adama, wato baiwar da ya wa mutum tun daga lokacin da Allah ya ce: ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-ardha min firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi wa andadan wa antum ta'lamun. Ko sannan a bayan nan sai ya ƙara ce da mu: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kaga mun nima bi ko? To yanzu na uku kenan zai faɗa. Allah ya sa mu fahimta. Wannan ni'imomin da duk ya faɗa, ya faɗa ne ga amawa. In ya ce amawa, ba musulmi ba, ba kafiri ba, ba munafiki ba. Ni'ima ce da ta shafi kowa ko? Ja'ala arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Wannan mu'minai ka ake saukar ma ruwan sama? Kafirai ka ake yi ma? Munafikai ka ake yi ma? Kowa da kowa Allah ke yi wa ruwan sama. Ƙasar da ya shimfiɗa na wasu ne tsiraru? Kowa da kowa ne. To kaga ni'ima ce maganiya, wato ni'ima ce da ta gama kowa da kowa, ta comprising kowa da kowa. To haka kuma kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilayhi turja'un. Akwai da musulmai ne kadai matattu, daga baya aka raya su? Kafirai ne kawai? Munafukai ne? Kowa da kowa da matacce ne, daga baya Allah ya raya shi. Kaga kenan ni'ima ce shi ma maganiya ko?
To yanzu ga wata ni'ima ita ma magamiya. Wa iz, ka tuna ya Muhammadu Rasulullah. Wannan malamai suka ce zarfu zamani, wana nuna lokaci. Ai ka tuna lokacin da qala rabbuka, Ubangijinka ya ce, lil mala'ikati, da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a doron ƙasa. Qalu, sai waɗannan mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ce zan sanya halifa na a doron ƙasa. Qalu, sai su wayannan mala'ikun suka ce, a taj'alu fiha man yufsidu fiha, shin yanzu Ubangiji ka sanya, a taj'alu fiha, shin ka sanya a cikinta, wato a duniya kenan, wannan duniyar da muke ciki, man yufsidu fiha, wanda za su yi ɓanna a cikinta, wa yasfiku dima'a, kuma su dinga tsittar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhalin mu muna yi maka tasbihi, wa nuqaddisu laka, kuma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Fassara ke. To yanzu me ayan yake ɗauke da shi? Wannan aya yana ɗauke da darasi babba, kuma aya ce da take da dogon zango, da yiwuwa a ce ayoyin kamar guda nawa? Guda biyar. Da yiwuwa a ce wayannan ayoyin duka mun shanye su a cikin zama ɗaya, amma ba zai yiwu ba. Ɗayan ma Allah ya sa mu iya sauke nauyin da ke kan shi. To amma ala ayyi halin, Allah ya sa waɗanda za su saurari karatun yau su za su saurara gobe, saboda su iya linkin ɗin abin da muke son mu faɗa na darasin karatu. In ba haka ba, in karatun ya tsinke, mutum ba zai fahimci ina aka nufa ba, sai ya ce ai tawadan ne ya ce kaza. To kuma karatu ne da ke buƙatar shimfiɗa, wanda shimfiɗan ne yanzu zan yi. Allah ya sa mun fahimta. Yawa, so da karatun in mutum bai fahimta ba, daga baya zai so ya rusa musulunci ko ya rusa saƙon musulunci. To amma kwata-kwata ba ko ɗaya da ya rushe. So da buƙatar mutum ya fahimci yadda karatun yake dalla-dalla. Zan yi bayanin kowace mishkila da abin da ke cikin shi. Mun dai fassara wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ko lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, kenan Allah ne ya faɗa wa mala'iku cewa ne inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa a doron ƙasa. Shi da kanshi ya faɗa ko? An gyara? Yawwa. Shi Allah da kansa ne ya faɗa wa mala'iku cewa shi ne zai yi halifa a doron ƙasa, haka ne? Qalu, su kuma mala'ikun su ne suka ce, a taj'al fiha, wai zaka sanya a cikin ta man yufsidu fiha, wanda zai yi banna a ciki. Su suke faɗa kenan ko abin da dan adam zai yi. Wa yasfiku dima'a, kuma ya zubar da jini, ya tsirtar da jini. Wa nahnu nusabbihu bihamdik, mu kuma mu ne muke yi maka tasbihi, wa nuqaddisu laka, mu muke tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah sai ya ce da su, ni na san abin da ba ku sani ba. To kamar da na faɗa, karatu ne wannan shine shafin farko. Bar zan ƙoƙari in yi summarizing ɗin karatun a cikin mu yi kamar aya biyu ko kuma sai mu yi aya uku. Allah ya ba mu ikon mu iya haɗewa. A gurguje, wa iz qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya ce, muka ce zarfu zamani na shi, akwai wani lokaci da Allah subhanahu wataala ya ce da mala'iku.
A lokacin kenan ba halicci dan adam ba, amma gashi Allah subhanahu wataala yana ce da Annabi Muhammad wa iz. Wasu malaman nahwiyun ko arabiyun aw ai arabiyun suka ce ai za'ida ce, iz din za'ida ce, wa iz din za'ida ce, wato kamar a ce prefix ne kawai, just addition ne, an yi kwalliyar magana ne. Amma a wurin muhaqqiqun ai ba a yi Qur'ani, ita Qur'ani ba ta da za'ida. Kayan Larabci ana iya yin za'ida, kana iya ƙara wani letter ko wani word, ko da word ɗin bai taking meaning. An fahimci magana? Ko da word ɗin ba zai taking wani meaningful abu ba. Amma muhaƙiƙai suka ce ba wani kalma a cikin Qur'ani da yake zama wa za'ida da za a ce bai da ma'ana. Allah ya sa mun fahimta. Dan haka kenan wannan wa iz din ba za'ida ba ce, Allah ya san me yake nufi da ita. Zarfu zamanin ne, ana gaya Annabi ka tuna wannan zamanin ko ka ambata musu. Amma dai a wurin mu mun fi ganin cewa ka tuna ne, dan shi ya ce ai shi annabi ne tun lokacin ba a haifi Adamu ba, ba halicci Adamu ba, afwan. Ko kuntu nabiyyan arifan bi nubuwati wa Adamu bainal ma'i wa tin, aw wa Adam, aw kama kila wa Adamu bainal ruhi wal jasad. Tun Adam yana tsakanin jini, tsakanin ƙasa da yambu, Annabi ya ce ni annabi ne kuma na san ni annabi ne. A wani ruwa ya ce tun Adam na tsakanin jini, yana tsakanin jiki da ruhi. Wallahu ta'ala a'lam. Me muhallin shahid din? Wa iz, ka tuna ya Muhammadu Rasulullah, iz qala rabbuka, a lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati, da mala'iku. To a nan dole mu tsaya mu shimfiɗa suwaye mala'iku, suwaye mala'iku. Dan in ba mu fahimci suwaye mala'ikun ba, shimfiɗar mu na gaba, karatun mu na gaba da abubuwan da ke biyowa a gaba da ma wannan kalmomin duk za su rushe. Su mala'iku wasu halitta ce, wasu halitta ne na Allah, wasu halitta ne na Allah wanda babu wanda ya san adadinsu sai Allah. Su kuma su wasu halitta ne waɗanda suke da tsarki, tsarki na ruhi, kuma halittarsu mafi yawancinsu ko dukkansu an yi su ne da haske. Allah ya sa mun fahimta. Su mala'iku an yi su ne da haske, don haka wasu na ganin mala'iku ai ba jauhari ba ne, arabi ne. Abin da nake nufi arabi, mala'iku ba matter ba ne. Mun zo physics kenan ko chemistry. Mala'iku ba matter ba ne, ma'ana mala'iku ba abu ne da zaka taba haka ba. An fahimta? Akwai abubuwan da suna existing ai ba ma iya taba su ko? Yanzu kamar iskan nan, ba akwai iska ba? Da ni da kai duk mun yadda akwai iska ko? Amma ina yake? Za mu iya taba shi? Za mu iya kama shi? Amma mun yadda akwai. To irin iska, yanzu iska ba matter ba ne, ba jauhar ba ne. An fahimta? Ba abin da za mu taba ba. Amma menene? Amma arabi ne, amma akwai shi kuma mun yarda akwai shi kuma muna feeling din shi ko muna feeling ɗinta, sorry, iska mace ce ko? Cewa akwai iska, muna ganin shi, muna jin shi kai ko mun san akwai shi, ilimin mu ya tabbatar akwai shi, amma kuma ba ma iya tantance shi. Allah ya sa muna fahimta ko? Irin hankali, akwai brain daban, amma akwai shi ainihin hankali ko ilimi misali. Akwai ilimi, in akwai ilimi ka san akwai ilimi, kana jin ilimi, amma kuma ina ilimi yake? Za ka yi mana shi? Za ka yi mana ilimi ba, amma ka san akwai abin da ake kira ilimi ko? In ka ce ABCD ne ilimi, to akwai wanda bai san ABCD ba kuma akwai ilimi tare da shi. In ka ce alifin bawun ne ilimi, akwai wanda kuma ilimi tare da shi kuma ba tare da alifin bawun ɗin ba. To wani abu ne daban wanda ba za ka iya ganin shi ba, amma kuma yana existing, wato akwai shi. Wayannan su muke ce ma arab. Akwai jauhar. To mala'iku, malamai suka ce ardi ne, wato wasu abu ne da ba za ka iya ganin su ko ka taɓa su ba, afwan, physically ba. Wasu suka ce a jauhari ne, ai matters ne, saboda inda ba jauhari ba ne, inda ba a taɓa su, ta yaya suka zo suka kama Annabi har suka tsaga shi? Ko ba mun samu labarin cewa a Ai mala'iku sun taɓa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam operation ba? Sun masa tiyata ba? Ko kuma ma akwai lokacin da aka ce Jibril ya riƙe ya matse Annabi ba? Ko da makamantan haka. To kenan matters ne, dan inda ba matter ba ne ba za su iya taba shi ba. Masu cewa kuma a jauhari arabi ne din dai har ila yau suka ce a'a, ai arabi na iya taba ne jauhari. Yanzu iska ba yana taba mu ba? Haka ne? To dan yana taba mu ya sa ya zama matter? An fahimci Hausa na? Ma'ana ya sa ya zama arabi a jauhari? Bai sa ya zama ba. Allah ya sa mun fahimta. Amma mu ne ba za mu iya taba shi ba. Haka ne? Allah alam. Wannan dai karatu ne, barka da zuwa, karatu ne mai zaman kanshi. Allah ya sa mun fahimta. Be it su zama jauhari ko arabi ko ma duka biyun ne, ba shine muhallin shahid ɗin mu ba. Mala'iku Allah subhanahu wata'ala ya yi su tsarkaka ne, wato ba sa saban Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su Allah tun da ya yi su ba sa saba masa. Allah ya sa mun fahimta. Su duk abin da Allah ya umarce su da shi, shi suke aikatawa. Allah ya sa mun fahimta. Abin da Allah ya umarce su da shi, shi suke aikatawa. Kuma imanin mutum baya cika sai ya yi ne, sai ya yi imani da mala'iku, sai ya yi imani da mala'iku cewa akwai su, kuma su ‘yan saƙo ne tsakanin Allah da bayi. Akwai mala'ikan da yake tsakanin Allah da bayi na wahayi, akwai wanda suke tsakanin Allah da bayi na saƙonni. Kowane mutum yanzu yana da mala'ikansa, dukkanmu muna da mala'iku. Ba mu zo kan wannan ba. To kenan su wasu bayi ne na Allah subhanahu wataala wanda aka halicce su na musamman, kuma suna da yawa. Da kanshi Allah subhanahu wataala yana cewa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san yawan rundunar Ubangiji sai shi subhanahu wataala. Shi kadai ya san yawan rundunarsa. Imam Fakhruddin Razi a cikin tafsirinsa Tafsir al-Kabir ya ruwaita yana cewa an ruwaito cewa ɗan adam, mu human beings ko mu ɗan adam, aljanai sun fi mu yawa. An fahimta ba? Mu banu adama 1 over 10 ne na yawan rundunar aljanai, jinns. Kuma suna mutuwa, amma tsawon rayuwarsu yana fin namu. An gane? To kenan wal'alla yana daga cikin dalili ko sababin da ya sa suka fi mu yawa. Haka kuma haihuwarsu yana da bambanci da ne da haihuwarmu. Wallahu ta'ala alam. Amma dukkanmu muna ƙasa, dukkanmu, duk inda kake akwai aljani a wurin, duk inda kake. Yanzu a masallacin nan suna nan, a gidajenmu, ko ina, duk inda muke, a kasuwanninmu, ko ina muna musharaka da su, ko ina. So da yawan su ya fi namu. Allah ya sa mun fahimta, yawan su ya fi namu. To ya ce an ruwaita cewa mu census na mutane ushrun min aljinni, 1 over 10 ne, aka kasa su 10 shine aka ba mu ɗaya. An fahimta ko? Wal jinnu wa banu adam ushru hayawanatil bar. Amma da yawan mu ɗin da na aljanan, idan aka tattara mu gaba ɗaya, complete percent ɗinsu ba, su aljanai gaba ɗaya yawansu da mu gaba ɗaya yawan mu kenan, idan yanzu nan alal kiyas, idan an ce mu al'umma na ɗan adam a yanzu a duniya mun kai 10 billion, wanda mafi ina ganin wai almost around 13 billion ko also. To idan mu yawan mu 10 billion ne, to aljanai suna 100 billion.
An fahimta ko? Aljanai suna 100 billion ne, shine ushiri. Mai ka ce ushiri? 1 over 10. Kaga in mu 10 billion ne, to 10 times 10 ba 100 ba? To aljanai suna 100 billion, wanda mu a yanzu haka dai mun fi 10 billion ɗin. To idan aljanai 100 billion ne, mu 10 billion ne, in aka haɗa yawan mu da yawan aljanan mun zama nawa? 110 billion ko? To wannan 110 billion din shine ushirin hayawanatil bar, shine wato 1 over 10 na dabbobin da suke kan tudu kawai. An fahimta magana na? Shine yawan hayawanatil bar, shine 1 over 10 na terrestrial animals wayanda suke kan tudu. An gane ai halittar da ke kan tudu ko? Yawwa, su ne tsawakin mu, shanayen mu da sauran duk da abin da ke kan tudu. Wa haula'i kulluhum, to kenan kaga in za mu ce yawan halittar da ke kan tudu, muna maganar 1.1 trillion kenan. Am I correct? Saboda biliyan 100 sau 10 ko shi ne zai ba da yawan dabbobi. Kenan dabbobi kawai da suke duniya a yanzu, inda mu in za mu iya sanin census ɗin adam, to sai mu ce dabbobi kawai suna amna da 1.1 trillion. Allah ya sa mun fahimta. Hayawanatil bar, su kuma wayannan halittu na doron ƙasa na kan tudu, wa haula'i kulluhum ushru tuyurin. Kaji, su kuma halittar da ke sararin samaniya ta fi su yawa. Kaji abin mamaki, duk abin da ke tudu, to shi kuma abin da ke sama suke rayuwa a sararin samaniya ya fi su yawa. Su kuma ushirinsu ne, wato 1 over 10 ɗinsu na hayawanatul bar shine adadin tuyur wanda suke rayuwa a sararin samaniya. Wa haula'i kulluhum, idan aka haɗa, afwan, wa haula'i kulluhum, idan aka haɗa hayawanatul bar, wato terrestrial animals wanda suke kan tudu, aka haɗa yawan ɗan adam, aka haɗa yawan aljanu, su aka haɗa yawan tsuntsayen, ma'ana sorry, ina ce tsuntsaye ina nufin duk abin da ke tashi ko yake rayuwa a sararin samaniya. An fahimci Hausa na? Su kuma ushirun min hayawanatil bahr. Imam ya ce shi ne 1 over 10 na abin da ke cikin ruwa, aquatic ko, su ne adadin rayuka ko halitta da Allah ya yi ta cikin ruwa waɗanda suke rayuwa. Kaga yanzu mun wuce trillion kenan. Wayannan halitta na cikin ruwa, wa haula'i kulluhum, idan ka haɗo halittar ruwa da halittar sama da halittar tudu da na aljanai da na banu adama, idan ka haɗa su dukkansu, wa haula'i kulluhum, dukkaninsu ushrun min mala'ikatil ard almuwakkilina biha. La ilaha illallah. Su kuma 1 over 10 ne na halittan mala'iku da suke doron ƙasa, da kawai su mala'ikun muwakkiluna, wanda suke da assignment, wanda suke da assignment. Muka ce ma'ana they have been assigned for several jobs, wanda su kawai assignment aka ba su, ba suna kawai mala'iku. Mun san yanzu kowane mutum, in muka zo asnaf din za mu fahimta. Yanzu kowane mutum, da ni da kai da ke da kowa, muna da wasu mala'iku. A farko muna da raƙibi da atidu ko? Wayannan raƙibi da atidin aikin su, wannan ya rubuta lada, wannan ya rubuta zunubi. Yanzu mala'iku nawa kenan kake da shi? Biyu. Kana da hafaza, guards, masu gadinka, su ma guda biyu. Su ne idan kai bacci ba za su bar kyankyaso ko kuda ko me ya sunan abu, kiyashi ya shiga hancinka ko ya shiga bakinka ko ya shiga kunnenka ba. Ranar da suka farka, ranar da ka mutu, mutum ya mutu ai za su shiga ko? Amma kana da rana ba za su shiga ba. Me yasa ba za su shiga ba? To me suke ji tsoro? Saboda wa'annan hafaza din. Allah ya sa mun fahimta.
Su ma suna nan guda biyu. Nawa kenan ka samu? Da ko akwai safuna wanda su kuma su suke tafiya sama su dawo ƙasa, su dinga kai aikin ka suna dawowa. Mun san cewa duk ranar Alhamis da ranar yaushe? Litinin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana ɗaga ayyukan bayi ko? To kowane mutum yana da wanda suke zuwa masinjan da ke tafiya da aikin shi. Akwai wanda ke collection. Rakibu ne ka tara na wani, ya ayyukan shi, sai ya bayar. Shi ma da zai amsa na Atidu daban. Record collections su ma kuma kakai tsammanin wanda zai anshi aiki na shi zai ansa aikin ka. Nawa daban, naka daban. Wanda ke ansan na Rakibu daban, wanda ke ansan na Atidu daban. Na Rakibu na daban, naka fa daban. Na Atidu na daban, naka daban. To kowa na da shi. Mukallafai kenan. Wato ina magana mutanen da suke yin zunubi, ma'ana banu Adama. Mun samu mala'iku na? Mun samu mala'iku shida ko? To a haka za ka ga akwai kowane mutum yana da mala'ika da yake bai gaza shida zuwa bakwai ba. Bai gaza shida zuwa bakwai ba. To haka dabbobi su ma suna da nasu mala'ikun da Allah ya wakilta musu. An fahimci magana na? To wayannan su ne ake cewa muwakkilun al-ard, wanda su already suna duniya, suna rayuwa da mu a sarari, amma suna, they are assigned, suna da assignment ɗinsu. To su in aka haɗa wayancan halittun gaba ɗaya, su ne ushir musu, wato 1 over 10 ɗin wayannan mala'ikun. Wayannan mala'ikun gaba ɗayansu da halittan nan gaba ɗaya muka ambata, ba sai na maimaita su ba. Wa kullu haula'i ushuru mala'ikati sama'id duniya. In ka haɗa su gaba ɗaya, mala'ikun da ke ƙasa da su halittun da ke ƙasa da na cikin ruwan da waɗanda suke sama da waɗanda suke tudu, an fahimci magana na? In ka haɗa gaba ɗayansu, su kuma 1 over 10 ne na mala'ikun da suke sama na ɗaya. Wa kullu haula'i ushuru mala'ikati sama'i salisa. Haka dai zaka ta abin da ke sama na ɗaya 1 over 10 ne akan abin da ke sama na biyu. Abin da ke sama na biyu, idan ka tattara su da waɗannan halittun gaba ɗaya, 1 over 10 ne akan abin da ke sama na uku. Haka har zuwa sama na bakwai. Allah ya sa mun fahimta. Har zuwa sama na bakwai. To ina ka je sama na bakwai, kana ganin kamar mala'ikun sun kare? Sai ya ce summal kullu fi maqabilati mala'ikatil kursi. Duk waɗannan halittu ka fara kirgawa, 1 over 10 ɗin sama na ɗaya, in ka ninka su so 10, su ne na sama na biyu. In ka ninka wa'annan, ka haɗa su da sama na ɗaya fa da na biyu da wayannan halittun na ƙasa so 10 su, shine sama na uku. Haka su ma sai ka haɗa su so 10, su ne haka sama na huɗu, haka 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 har sama na bakwai. Idan ka haɗa sama na bakwai ɗin gaba ɗaya da abin da ke sararin ƙasan gaba ɗaya, to su kuma suna muƙabilin mala'ika ne, mala'iku ne waɗanda suke ina? Suke ainihin kursi. Kursin da muke magana da ita ne jiya. An fahimci Hausa na ko? Nazara kullu suradiqin wa ardihi wa samkihi iz qubilat bis samawati wal arduna wa ma fiha wa ma bainahuma fa innaha kulluha takuna shay'an yasira wa qadran sagira. Idan ka haɗa su gaba ɗayan su, riwaya ta ce ba su kai muƙabilin a kursi akwai ginshiki yawa, walillahi masalul ala. Yanzu wannan kujera ba yana da kafafuwa uku? To kursi yana da ginshiƙai, yana da ginshiƙai, pillars na kursi. To ba su kai muƙabilin pillar ɗaya na kursi ba. Allah ya sa mun fahimta. Da tsawonta da faɗinta gaba ɗaya, in ka sanya wa'annan halittu a ciki, mala'ikun nan da duk halitta, ka sa su a pillar ɗaya, sai ka ga sun zama ‘yan cikuni ɗan ƙanƙani a cikin mala'ikun da ke kan wannan pillar ɗin. An fahimci magana? Wa ma min miqdari mawdi'i qadamin illa wa fihi malakun sajidun aw raki'un aw qa'imun. Babu kuma a wannan pillar ɗin Da mala'ikun suke tsaye, suke riƙe da wannan fila ɗin, wani ginshiƙi na kursi, na kujerar zati, babu wani mala'ika da zaka tarar da shi face yana ruku'u ne ko yana sujada ko yana tsaye yana bauta ma Allah subhanahu wataala. Ba mala'ika ɗaya da yake sindindin ba komai yake ba. ثم كل هؤلاء في مقابلة ملائكة الذين يقومون حول العرش كالقطرة في البحر. Duk waɗannan mala'iku da aka tattara su na kursi da waɗannan na saman bakwai da na ƙasa, an fahimta, da halittu da aljanai da duk abin da aka ta faɗa ɗin nan, in ka tattara su da na kursi, in ka tattara su sai ka shigar da su al'arshi, yahumuna haula al'arshi, waɗanda su ne guards aka sa su kewaye al'arshi, fadar Ubangiji kenan ko, wanda mu a duniyar mu muna ce guilds of guards ko, wanda suke in mu ce fadar shugaban kasa muna cewa guilds of guards ko. To a fadar Ubangiji na guilds of guards ɗin, in ka ɗauko wa'annan gaba ɗaya ka qatratin fil bahr, kai ka ce ɗigon ruwa ne a cikin kogi, kamar ɗigon ruwa ne. Ka duba duk wannan yawan mala'iku, trillion, quadrillion ake cewa ko menene, to ya wuce wayannan duk lissafin. In ka zo ka ajiye su kamar ɗigon ruwa ne a cikin kogi idan ka haɗa su da wayanda suke kewaye da al'arshi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Imamu ya ce la ya'lamu adadahum illa Allah, kai babu wanda ya san adadin su sai wa? Sai wanda ya yi su, Allah subhanahu wa ta'ala. Ma haula kullum mala'ikatu lahum allazina hum ashiya'i Israfil, a cikin su akwai waɗanda su jama'a ne na Israfilu. Wal mala'ikatu allazina hum junudu Jibril alayhi salam, wa hum kulluhum sami'una muti'una la yaftaruna mushtagiluna bi ibadatihi subhanahu wa ta'ala. Wa tabul alsinati bi zikrihi wa ta'zimihi yatasabiquna fi zalika mus khalaqahum. Wayannan mutanen, wayannan halittu haka Allah ya yi su runduna runduna, sashi sashi, kowa yana da bataliyar ɗinsa. Israfilu na da shi, haka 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 haka. Kai a ƙarshe dai, wa ma ya'lamu junuda rabbaka illa, babu wanda ya san yawan adadin waye mala'iku sai shi shi kaɗai, Allah subhanahu wa ta'ala. Ina wannan shimfiɗan ne duka akwai inda nake son in je, Allah ya sa mu fahimta. Sai sa nake cewa ina wannan shimfiɗan ne saboda ku gane inda muke son mu je mu fahimta. A cikin su Allah ya yi su kashi kashi. Yanzu mun faɗi mu ɗan kwatanta adadin yawan su ko. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Wannan adadin su ba wanda ya sani kan sai Allah subhanahu wataala. A cikin su akwai waɗanda su ne hamalatul arshi da mun faɗe su kuma mun sha faɗar su. Shine Allah subhanahu wataala mukan yana faɗar su a suratul Haqqa, wa yahmil arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Ko mala'iku kenan. A cikin su akwai waɗanda suke guilds of guards, su gadin al'arshi suke yi. Su ne za mu ji wa taral mala'ikata hafina min hawli al'arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim, ko wanda Allah ya faɗe su a cikin suratul Zumar. Su suna nan sun kewaye al'arshi ne, su ma mala'iku ne, wasu nau'i ne na mala'iku. Mind you, mutuna cewa wayannan mala'ikun, wayannan fa ba su yi kama da wayannan ba. A ko ma a security forces ɗinmu yanzu, guilds of guards da suke gadin shugaban ƙasa sun yi kama da sauran sojojin da suke barrack ne? Ko ai ba su yi kama da su ba. Ai akwai bambanci ko? Yanzu jama'a police police ne ko? Amma police ɗin da suke EFCC suke zuwa su kamo EFCC sun yi kama da police ɗin da ke ba da traffic a bakin hanya ne? To haka su ma mala'ikun haka suke. Kowane mala'ika yana da irin nashi sifan, da irin nashi shigar, da irin nashi kamannin, irin kuma nashi aikin. To akwai ha yahumuna kala hawla al'arshi, akwai wanda su suna kewaye da al'arshi ne. An fahimci Hausa na? Sannan akwai waɗanda su tun dama suna cikin wuta, su ne masu gadin wuta, su ne masu taɓa mutum su wurga wuta. Za mu ji suma Allah na cewa a suratul Mudassir ne ko? Yana cewa, subhanallah, Wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladzina kafaru. Ko ba mu sanya su ba sai face su zama fitina ga wanda suka kafirce. To akwai su suna nan alaiha tis'ata ashar. Wa ma ja'alna ashabin nar illa mala'ika. Yawwa, ko wa ma ja'alna iddatuhum illa fitnatan lil ladzina kafaru. Ba mu sanya ashabin nar, masu gadin wuta ba, sai mala'iku. Shidadun gilazun, suna nan su ƙarfafa ne, da kaga suna kasan ba imani. Maka ta malam Bahaushe ci ba imani, ma'ana ba imani ba tausayi. Yawwa, ba tausayi, kagan su ba tausayi. To su ma suna nan. Akwai kuma masu fara'a, masu tausayin, kyawawa, mala'ikun gadin gidan aljanna. Su suka zama irin ka aka ce duk kamannin su ɗaya ne, kaga akwai matsala. In irin wayanda suke gadin wuta su suke gadin gidan aljanna, ka ji sai ka ruga da gudu ka koma baya, ko ba haka ba ne? Tunda na gidan wutan nan dai da kaga su kasan ba zaman lafiya. To irin kamannin su ne na gidan aljanna kuma ya kaga ai ba a shiga ba. Su ma haka in na gidan aljanna irin su ne a gidan wutan, kaga kowa ma zai zo ne shiga. Saboda kaga mala'ika kyakkyawa yana gadin gidan wuta, yi ka ta zuwa yi muku tafira. Allah ya kiyashe mu da shiga wuta. To saboda haka kowa da kamanninsa. Akwai waɗanda su suna gadin ina ne? Wuta ne. Akwai waɗanda kamar yadda na faɗa kuma su waɗannan akwai mala'ikun mutuwa. Barka da zuwa sarki. To a taƙaice haka mala'ikun suke. Sannan akwai manya daga cikinsu, su ne za mu ji Allah na faɗa da kanshi ma yana ma kishin su, man kana aduwwan li Jibrila, ko wanda ya kasance yana kin wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allah aduwwan lil kafirin. Wanda duk ya zama yana kin Jibrila da Mika'ila fa inna Allah, Allah yana kin su suma. Ko akwai mala'iku su ne Jibril, Mika'ila, Israfil, aka ce da Azra'il. Wasu suka ce Azra'il da ba sunansa ba ne, kawai dai malakul maut sunan shi kenan. Amma ruwa a kabar hanyar labari ya zuciya sunan mala'ikan mutuwa ya Azra'il. Duk da wasu ba su inganta ba, suna ganin akwai saɓani a cikin, Allahu alam. To akwai su suma, kowanne kuma da aikin shi. Shi ma yanzu mala'ikan mutuwan nan da su da yake faɗan kowane mala'ika, kowanne kuma mutum yana da mala'ikan da ke karɓar ran shi, yana nan yana jiran shi, ranka kawai ke jira ya karɓa. In ya ansa ya gama aikin shi, zai mika wa boss. Kuma su ma mala'ikan mutuwan ko ba mutum ɗaya ba ne. Akwai mai karɓa da sauƙi sauƙi, akwai mai karɓa da ƙarfi ƙarfi. Wannan zai garƙa, kai da kaji kai ma ka san garƙa ai ba daɗi. Akwai kuma wannan shi ɗaki, su ma suna nan sun biyu ne. Akwai mai iya a hankali, kalli wannan, ka san ko ma akwai bambanci ko? An bani labarin wata 'yar uwata ta je kasan waje nasu shi, aka ce za ta yi ma yaro allura, wai sai tana tambayar shi, yaron ke tambayar ta, me za ki siye min kafin ki ma allura? Ita kuma ta saba a nan in yaro ma bai tsaya ta bambake shi ta soka mara allura. Bai tsaya can, wai sai an rarrashi yaro a mara allura ma kan ma ya san an yi allura kan yayi kuka, sai an rarrashe shi. Ko Najeriya nan kuka kwanta a sassoka maka ko matsayi shi da miyan shi kawai kafa. To haka mala'iku ma akwai wannan shi ɗaki na shi su kafin shirye rai sai sun tarar rashin ka bani, a'a tuna kaza mana, san ta baka labari me ka fi so, sai a ta dan nuna ma kana kallo kana jin daɗi. Sai za ga sun mutu suna jin daɗi suna murmushi, za a cire ransu saboda sun samu sauƙi wurin cire ran. Ko Allah ka samu haka. Masoya annabi aka ce annabin za a kawo musu ya zo ya tsaya suna kallon shi, sai a cire ran ba su sani ba. Allah ka sa muna ciki. Wayanda kuma ransu ba su samu daɗin wannan ba, ba su samu wannan gatan ba, su ne wannan zai ake garka da a fuske za a cire shi a garke. Allah ka kiyashe mu. An cire ranka ana wayyo wash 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 da kyar ina ita ba ta da sauƙi, ce tana da zafi. To a taƙaice dai haka haka mala'ikun nan suke. To a gurguje yanzu mun fahimci su waye mala'iku a gurguje, suna nan asnaf daban-daban. Abin da yasa babban sifar su da nake son a fahimta, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah, kuma su jiddigin abin da Allah ya halicce su kawai dan bauta ne, kuma bautar suke yi. Kuma a cikin sifar su ba sa ci, mala'iku ba sa ci, ba sa cin abinci, abincin su kenan kawai ibada. Ba sa sha, an fahimta? Ba sa auratayya, ba sa aure.
Amma kuma suna da procreation, wato suna karuwa. Allah ya sa mun fahimta. Eh, suna karuwa. Ana cire mala'ika a cikin jikin mala'ika. Allah na halittar mala'ika cikin jikin mala'ika, amma kuma ba ta hanyar aure ba, su ba aure suke ko. To, abin da ya sa na yi wannan magana na mala'iku, saboda abin da ke biyowa baya. Sai muka ji wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. To yanzu ya gaya musu zai yi halitta a doron ƙasa ko? Qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Zan sanya kuma wanda zan sa a doron ƙasa khalifa na ne, wato kamar shine zai zama wai wakili na. Ya ka ce khalifa, representative dina kuma a doron ƙasa, a duniya. Sai su mala'ikun suka ce, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Yanzu ka sanya a cikin ƙasan waɗanda za su yi fasadi kuma su zub da jini, su zub da jini. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Eh, ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Yanzu ka sanya a doron ƙasa wanda zai zub da jini? A'a. Wa ke maganar nan aka ce? Mala'iku ko? To za mu gane a gaba. Yanzu wannan maganan ya yi kama da wayanda aka ce ba sa sabo? Ai in ce maka zan yi abu, ka dinga ce min yanzu zan yi kaza, are you challenging my authority? So are you challenging his authority? To sai sa na ce dole ne shi faɗin nan, saboda karatun da zai biyo baya, in ba a fahimci wannan ba, ba za a fahimci gaba ba. Su la ya'suna Allah, kuma hakan suke. To zan faɗi wannan bayanin da suka yi. Wannan maganar ai magana ce da ta yi kama da challenge. Shi ya ce zai yi, ba shawara yake nema ba, kuma sanin cewa sun yi ittila'i, sun ga cewa ɗan adam in ya zo ƙasa zai zubda jini, zai yi fasadi. Kuma ba yana yin ba? Ai yana yin ko? To sun gani tun a Lauhil Mahfuz cewa Allah ya rubuta ai ɗan adam kan in ya zo a cikin ayyukan shi akwai fasadi, akwai zubda jini, akwai sabawa Allah, akwai dangatawa Allah wasu abubuwa, ya ce ma Allah na da mata, Allah na da, Allah na da kaza. Abin da duk Allah bai so sai ɗan adam yayi, sai yayi. To yanzu tunda sun gani, yanzu shi kuma da yake da halittarsa, shi ya rubuta ko ba shi ya rubuta ba wancan abin? Shi ya kaddara ko ba shi ya kaddara ba? Shi ya kaddara. To yanzu nan sun ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Yanzu ka sanya waɗanda za su ɓanna su zub da jini a doron ƙasa. Sannan kuma ga wani abin da zai biyo baya, wa nahanu nusabbihu bihamdika, mu kuma muna yi maka tasbihi, muna tsarkake ka. A wannan yayi kama da mai biyayya? Wannan yayi kama, akwai ja ko? Akwai ja? Ai in you are true loyal, ai ba ma ka ce na yi ba kuma ka gaya min abin da kake yi ba ko? Yanzu kai ne da uban gidanka ya ce zai, ka ce, "Boss, yanzu how can you do this? Ya za ka yi kai kaza? Ni kuma ni nake ma kaza." Are you telling him what you don't know? Kana gaya masa wanda bai sani ba ne? To akwai karatu a gaba. Sai sa nace dole sai mun yi shimfiɗan nan sannan za a gane karatun gaba. Allah ya sa mun fahimta. Akwai karatu a gaba. To qala inni a'lamu ma la ta'lamu. Ai ni na san abin da ba ku sani ba. Ni na san me? Abin da ba ku sani ba. Haka ne ayan ya ce? To yanzu wannan karatun da ke gaba dai sai a gaban za ku ji, dan ba zan iya faɗa yanzu ba. Eh, zan so in warware matsala, amma ba zan warware ba sai a gaba.
To mu karasa ayan gaba, duk da lokaci ya yi, mu ci minti 5 mu karasa ayan gaba, saboda na ce ina son karatun gaba ɗaya mu gama shi cikin rana biyu, yau da gobe mu gama karatun, saboda kada a bar sambatsi. Wanda ya ji karatun yau bai ji na gobe ba zai fahimci karatun ba, wanda ya ji na gobe bai ji na yau ba shi ma ba zai fahimci karatun ba. Na'am, mu ji.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. To shikenan, sai Allah subhanahu wataala tun da ma lokacin da yake gaya musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, akwai zamani tsakani, wato akwai dan tazara tsakani. Lokacin ana kan halittar dan adam ne, ana gina halittarsa. An fahimci sana mun san da ƙasa da yankuwa da kwaɓa shi, wanda halittar ba zai ba mu lokaci wannan mai bayani, kamar da muka ce lokaci ya ja. Aka haɗo ƙasa, Allah ya umarci Jibrilu ya damƙi ƙasa na duniyar, aka kwaɓa sai da ya riɓe hama'in masnun, haka Allah ya faɗa ko, sai da ƙasan ya riɓe, Allah ya ce to a kwaɓa. Aka kwaɓa ɗan adam, aka gina halittarsa. Ban san ce kamar gunki, wato aka yi skeletonsa, structure aka fitar da shi, amma a ƙasa ne, a ƙasa. To da aka fitar da halittar haka ya tsaya a tsaye, a tsaye as posture, haka ake cewa posture ko da Turanci, posture, shekara dubbai yana tsaye. Mala'iku in suka zo sai su ƙare masa kallo daga sama har ƙasa, suna kallon wannan irin halitta ne, ba su taɓa ganin irinsa ba. Albari mahalicci ya yi halitta mai architecture, eh, ya yi abin shi. Kuma abin mamaki, da aka tashi kwaɓa halittar bai sa kowane mala'ika ya yi ba, da ƙudurarsa kawai shi ya yi. Allah ya ce na halicce ka ne da hannuna, da kanshi ya kwaba abin shi subhanahu wa ta'ala. Kaga ko ai wa man ahsana min Allah, wa kai Allah iya tsari, wa kai Allah iya halitta, dukkan shi yayi abin shi, dukkan shi ya kwaba, dukkan shi yayi tsarin halittar. To mala'iku suna ta mamaki, suna ta al'ajabin abin, suna ta kallo, abin na burge su, wannan halitta irin haka, kai abin yayi kyau. To a taƙaice bayan shekaru yayi, Allah subhanahu wataala sai ya hura masa rai, sai ya umarci rai, sai ya sa masa rai a jiki. Yana sa masa rai ta shiga jikinsa, sai wayannan ƙasan sai ya fara transforming zuwa jini da tsoka haka, sai fara transform, ya fara canja, fara canja, har ya zo kan hancinsa, yana zuwa kan maƙogwaransa, afwan, yana zuwa gurin sai dukkan da sauran gaɓuɓɓa duk sai suka koma flesh, suka koma jini da tsoka da sauransu. Sai kawai ƙurar da ke hancinsa da na maƙogwaransa suka haɗu sai suka cushe, sai atishawa. To shine za mu mun faɗa a suratul Fatiha da muke fassara, shine sai aka je na alhamdulillah, ya fara faɗin wannan kalmar, Allah ya masa ilhamanta. An fahimta? Mala'iku sai suka ji wannan irin yabo da ba su taɓa jinta ba. Faɗinsa alhamdulillah, sai su kuma mala'iku suka amsa masa da yarhamakallah, Allah ya ƙara maka rahama. An fahimta ko? To a taƙaice haka Allah ya haɗa halittar ɗan adam. Shikenan sai ya bijirar da su ga mala'iku, ce to ku zo yanzu ku ƙare masa kallo. Kowane mala'ika ya zo ya kalli Adamu sai ya ga kansa a cikinsa. So da shi asalinsa an yi shi kamar mir'a ne, kamar madubi ne, kumban nan namu, kumban nan. To haka duk jikin ɗan adam yake, da duk fatan nan namu duka kafin ya zama bashar haka yake. Lokacin yana Adamu ɗinsa nan shine fatarsa, wannan kumban nan haka yake. To kaga in kumba shine fatar ka, ai mutum ya kalle ka haka, kai ma yanzu haka sa za ka akwai reflection ko?
To haka ya fi kumbunan mu haske na yanzu. Yanzu kumban mu saboda nama da sauransu su zaga yana ja. To a taƙaice haka duk jikin Adamu yake. Allah ya ce, to mala'iku, ku zo mu gan shi. Bayan sun gama ganin sa, sai ya ce da su, to Allah sai ya masa ilhaman na ilimi na wasu abubuwa. Sai ya ce, to yanzu ku faɗa min sunan wayannan abubuwa. Allah sai ya fitar da wasu abubuwa, sai ce ku faɗa sunayensu. Lokaci ba zai ba mu dama ba. Sai suka ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma arada ala al-mala'ikati ko fa qala anbi'uni bi asma'i haula. To ku ambata mun suna wayannan abubuwa, ku ba ni labarin sunayensu ko anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Sai suka ce ne qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suka ce ai ya Ubangiji, tsarki ya tabbata a gare ka, ba mu da ilimi, ba mu da sani sai abin da ka sanar da mu, kuma kai ne masani mai hikima, gwani. Wannan ya tuna mu, zan so in ba da sirrin wannan ayan, wannan ƙarshen wannan subhanaka la ilma lana, amma lokaci ba zai ba mu dawo, kuma zan so in bayar ba, kyamara na kaina, saboda yana sa ittikali da yawa, ni ma ya affect ɗina. Ko in bayar, lokaci babu, amma to bari bayar din, saboda ko ban bayar din ba ma yanzu duniyar social media kana zaune ga wani ya bayar kyauta. Wannan aya tana tasiri sosai, amma tana da side effect. Zan faɗi side effect ta farko. Side effect ɗinta shine yana hana mutum karatu idan bai son karatu. Kamar iri na kan yana da karatu, sai ana amfani da shi wurin sun cin jarabawa. Dan dai karatun za a ce ka karanta ka ci jarabawa ne, to ba jarabawa da za ka faɗi. Yawa, ba jarabawa da za ka faɗi, babu shi. Sau babu wani karatun da duk wuyan shi in dai ka karanta shi ba za ka ji jarabawa ka rubuta shi ba, babu shi. Ni dai kan ban san shi ba. To amma side effect ɗin shi wanda ni victim ne shi ne ban karatu ma sai in an ce za a shiga class din jarabawan, akan layin shiga class lokacin da ke buɗe karatu. An fahimci Hausa na ko? Eh, kuma wani ina makarantar da kilan colleagues ina da wanda suka karatu tare, ake cewa classmates ina, za su ce za su mun dariya. Lokacin ana ci karatu makarantar mu ana cewa frustration under tension, suna makarantar mu kenan, nickname din su kenan. Sai a kana hana kanka bacci ne saboda karatu, wai sai ka jaraba. Amma su Rashid ba sa karatu, bacci mu muke yi mai gama abubuwan ana ma karatun, muna can muna wani abu, ba za mu yi karatu wallahi sai ana jaraba. Amma kuma duk an karanta, in Allah ya yarda, tare da mu da ku za a zo ana an ga manta ma tuna ma. An fahimta? Amma wallahi awa 1 kafin jarabawa nake karatu. Matsalar da nace side effect ɗinsa shine tunda bai barin kai karatu, kawai karatun pass kake. To sai zama duk karatu na, musamman na tertiary institutions, gaba ɗaya kawai na pass ne. To sai ya ƙare, sai da na zo zan yi master, sai aka ce a ai in ba ka da first class ko second class upper, sunan ka kawai sai ka je ka ƙara yin PhD. Na ce inna lillahi. To a shi da ka tsaya ka yi karatu ta yafi. To ga duk wanda ke son yi karatu da gaske, ya tsaya yi karatu. Duk lokacin za ka yi karatu, kawai ka rufe idanunka, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, za ka karanta shi sau 9. Sai ka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal halimul hakim. Ka karanta shi adadin Adam, wato 45. Amma idan ka rufe, kana da yaƙinin Allah kake gaya, sai ka kana buɗe idan ka ya zama kan littafin ka zaka sauke, littafin za ka karanta ko handout ko ma menene, akan shi kawai zaka sauke. Duk an karanta, Allah ya in dai za a tambaye ka jaraba ko ne ka rubuta faɗuwa dai wannan course ɗin kai ko wannan jarabawan a dai ba sai dai wani abu. Kuma in kana son ka ci A ko B, to ya kamata ka dinga yi tun a gida ne, kar ka zama iri na. Don na faɗa iri na, sai 1 hour to zan karanta sannan in shiga. To kaga ai sai sa muka kare da pass, let my neighbor pass, ko ake cewa let my friend pass, bai da kyau. Yasa yanzu in Allah ya ba mu dama za mu yi karatu, za mu dage mu yi karatu. Yanzu dai muna ɗan mun gyara. To sauran uwa ma da duk aka ba sirrin, in za ka yi kai karatu gaskiya, kakka side effect ɗinsa kenan. Saboda ganin kawai za ka ci jarabawa zai sa ba za ka yi karatu ba. So yasa ban so in bayar ba, amma na bayar. Duk wanda zai riƙe, riƙe dan Allah ya yi karatu.
Kai karatu, in kai karatun zai zauna, kuma za ka amfani kanka, za ka amfani sauran al'umma. Wallahu ta'ala alam. Za mu tsaya a nan. Allah ya yarda muka tashi gobe sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Menene ya fita addu'a mai tara? Sai subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim 45, shikenan. Amma lokacin za ka karanta idan ka a rufe, idan ka a rufe. Let's assume wannan shine littafin za ka karanta na exam din. Za ka gama karanta haka har karanta 45 ɗin, to buɗe idan kawai akan littafin za ka, sai ka fara karatunka. In za ka yi karatu, ina za ka yi karatu ne za ka karanta karatun koma ne. Allahu a'lam. An gane yanzu? Ai lokaci ba zai bamu da. This is quarter past. Let's see if gobe we can squeeze. Assalamu alaikum wa qul qawli hadha, astaghfirullah alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.